Duk abin da za mu samu a duniya idan ba zai kai mu ga rahman Allah ba, wallahi haƙuri shi ya fiye maka. Sannan kuma duk abin da mutum zai samu ya zamto ya kai shi zuwa ga aljanna, to ko da ni'ima ce a duniya, falala biyu ne Allah ya so ya haɗa mishi, ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Sahihu Sunan Tirmidhi yake cewa duk mutumin da, hadisin Anas dan Malik, duk mutumin da ya zamto lahira ita ce himmansa, duk ƙoƙarinsa shine ya zai samu lahira, to Allah maɗaukakin sarki zai sa masa wadatansa a cikin zuciyarsa. Ka san wadatan zuci ita ce wadata ko? Idan mutum bai da wadatan zuci, duk abin da za ka yi mishi to ba zai zamto ya wadatu ba. Wani mutum mai sai da dabino a masallacin Sultan Bello da jimawa, yana sai da dabino, wani bawan Allah ya shigo, attajiri ne, ya ciro kuɗi ya miƙa mishi, ya ce baba dattijo ne, ya ce gashi, ya ce to, sai ya sa leda zai rufe dabinon ya shiga masallaci, sai ce zo baba, ya ce na za ka? Ya ce ba za a kai maliman ba ne? Ɗan agaji ne ko mai sai da dabino? Ashe bai gaji ba, ba irin mu bayan an gaji. To shine sai ya ce a'a, wannan naka ne, ai na aika da na masallaci, ni da kai ne, wannan na baka ka sai ma iyalinka wani abu. Kaga wannan mutumin kirki ne. Wallahi malam sai dattijan ne ce da shi, alhaji, ya ce riƙe kayan nan, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara ma dukiya albarka, dan Allah ka ba wani. Sai ya duka ƙasan katakon dabinon ya zaro a tamfa guda biyu, ya ce da wannan sana'an yanzu na kusan gama ma yara kayan sallah, kaga biyu nan, saura na 'yan mazan, na gama da 'yan mata daga nan. Amma mu yanzu alhamdulillah mun yi huɗu ba kan illan maula da roƙo akan mimbarin nan, mun ji hadisai da ayoyinsu. A fa Kaduna ne, shi yasa na faɗi wurin, ba sahabi ba ne wannan, anan ne. Tare da haka Allah bai aibanta shi ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa to duk wanda lahira yake nufi, Allah zai sai mai wadata a zuciyarsa, sannan Allah zai tattara masa duk ƙarfinsa wuri ɗaya, ba za ka iya karya shi ba. Sannan Allah duniya za ta zo mishi alhalin tana mai ƙasƙantar da kanta. Duk mutumin da ya nufaci Allah, za ka ga Allah zai ba shi arziki. Arziki ba lallai baka dukiya ba, lafiya arziki ne. Allah ya baka ɗa na gari arziki ne. Allah yi ka mai mutunci a cikin al'umma, ana ganin alfarman mutuncinka, wallahi ya fi dukiya.